Tambayoyi ne, amma bari mu guda ɗaya. Yace malam, assalamu alaikum malam, ya iyali, ya ɗalibai. Malam, wai mace ce da mijinta suka samu matsala, sai ta ga ya ɗauki takarda sai ya yi rubutu, sai na zata takardar saki ya rubuta, sai ya ajiye a kan fulo, sai na ɗauka, sai ya ce in bashi. Ban san me ya rubuta ba, sai na ji a jikina kamar takardar saki ya rubuta. Shi kuma ya ce a'a, amma ni ban gani ba, kuma bai furta ba. Sai na je gida na ce saki na ya yi. Sai ya ce iyayensa suka kira shi suka ce ya maida ni, sai ya ce ya maida ni, amma bai ce saki na ya yi ba, su ma bai ce sakin su yi ba. Na farko to malam, ya matsayin aurenmu? Wannan ba saki ba ne ba. Wannan ba saki ba ne ba. Kuma ke ma banda rigima, me yi wani kin ji a jikinki? Me kin ji a jikinki? Ai shi ba zato ake yi ba. Eh, ko cewa i ungo wannan takardar tafi gidanku, a ciki yasa na turo ne dan a yi mata fada. Ai babu saki a ciki, babu saki a ciki. Ana yin wannan barazana idan ka zako ce abin nan matata ga ta nan na ce ta zo gida ta kwana biyu dan a yi mata fada, ya ce ungo in kin je ki ba su ba, ba za a ce ya yi sake ba. Kaga yawa takardar mai yawa kawai da ganin ina rubutu dan ke ce abin nan kuma da ce na dawo da ita. Ai ba ma saki, ba ma saki ta ko ya ce na dawo da ita, ko ya ce to wannan na dawo da ita kamar yi saki bai. Ai babu saki a nan, wannan ba babu saki a nan. Na biyu, kawai mun yi faɗa. A'a, ke to ke kullum muna ta faɗa da mijinki. Ya ce je ki gida, na sake ki saki ɗaya. Wannan na san ya saku. A wannan saki ne, wannan saki ne. Taraka yanzu akwai saki ɗaya kenan, amma wancan ba saki ba ne ba. Na uku, mun yi faɗa shi ma, sai na fita bai sani ba, sai na dawo, sai ya ce akan ina fita wata ran zan fita a bakin aure na. Sai bayan wani lokaci na manta na fita, wai wani manta na fita. Sai ya ce kin manta na ce idan kika fita wata rana za ki fita a bakin aure, a bakin aure, amma ni da na ji ya ce idan na furta a bakin aure na, amma ya yi rantsuwa ba haka ya ce ba, har da kuka, wai idan ya sake ni ai dole zai faɗa min da iliminsa shi ma. To malam, ya matsayin wannan auren a yanzu? Ina ganin kamar aurenmu ya ƙare. A auren ku bai ƙare ba, baiwa Allah. Auren ku saki ɗaya ne, wannan ma ba saki ba ne ba. In kina fita wata nan kina fita a bakin auren kai, akwai ma mas'ala da malamai suke kike kaka a kanta. Mutumin da ya ce matarsa in kika fita ko ba bakin auren ki, sai ta fita. Auren malamai suke cewa sai ya ce sai ya zartar din, tunda wannan kamar me tsoratarwa ne, to sai ya zartar din, amma in bai zartar ba auren bai saki bai yi ba. Akwai malamai suke bayanin wannan, amma da cewa wata nan in kina fita, ka bai ma kai wancan ba wanda aka yi saɓani a kai. An gane? Saboda haka wannan ba magana auren yana da saki ɗaya ne a kai. Kuma malam, an ce idan mutum ya yi saki cikin fushi ba cikin fushi ba aure, idan mutum ya yi saki cikin fushi ba aure haka, ni dai yana sani ko bai shi ba ya yi fushi ko bai fushi ba, ko nan yana so a kawo magana wato la talaka fil iglaq, ma'ana babu saki a cikin matsanancin fushi. Abin da ake yi da fushi a nan ba a to shi da ma asalin a sakin aure a kashi 90 cikin 100 ba a fushi ake yi ba, ba sai 99 ba, kai wani 99 ba. A shi asalin saki ma ai a fushi ake, ba ta maka aka yi kai saki. To an ce ba fushi, ba aure a cikin Da ake nufi wannan hadisi iglaq fishi ne wanda mutum in ya yi shi bai san abin da yake yi ba. Akwai wasu mutane da Allah ya jarrabe su, idan ransu ya ɓaci ya ɓaci za su yi abu, in suka dawo hayyacinsu aka ce sun yi, ce a su bisa sun yi ba, su ba sai sun yi ba. To irin waɗannan in suka irin wannan sakin, saki bai yi ba, don bai san da ya yi ba. Ma'ana idan suka yi fushi, hauka yana samun su, suna ta daga cikin me hayyacinsu, sai su yi wasu al'amura, bayan sun dawo hayyacinsu an ce ai ka ce kaza, ka ishe shi kaza, shi bai sani ba. To shi ko saki ana yin sa ne a bisa sani, to shi wannan baya sani. To shi ne wannan la talaka fil iglaq, ma'ana fushi ne wanda yake rufe ƙwaƙwalwa. To shi ne, amma fushi na ranka ya ɓaci, haba ai wannan kai ba aure ya saraka wannan magana ba ta ke wannan magana. Wannan kamar ita tana so ta tafi kan cewa saki ɗaya ne tsakaninki da mijinki. Saka a yanzu yana yin saki ɗaya ne tsakaninki da mijinki, wancan na duk ba saki ba ne ba. Kan ba da su ma tambayoyi ne masu tsayi, kuma gashi na ga lokaci ya ja. Allah ya gafarta.